Ƙungiyar Real Madrid na sa ido kan ɗan wasan ƙungiyar Juventus na ƙasar Italiya Adrien Rabiot, cewar jaridar Calciomercato. Ana ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar Juventus a matsayin zaɓi mai kyau don maye gurbin Dani Ceballos idan ɗan wasan ya yanke shawarar barin ƙungiyar a wannan bazarar. An bayyana cewa Dani Ceballos baya jin daɗin rashin samun lokacin wasa da baya samu bayan da ya buga mintuna 800 a kakar wasannin da ta gabata. Shi kuwa Rabiot, kwantaraginsa zai ƙare a Juventus nan da kwanaki 10, wanda hakan ke nufin zai iya komawa Bernabeu a kyauta. Wannan zai zama kyakkyawan yanayi ga Los Blancos, waɗanda ke neman tabbatar da kyawun 'yan wasan tsakiyar su a kakar wasa mai zuwa. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. A nan kuma za ku ji cewa Barcelona ta sanya ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong a matsayin muhimmin ɗan wasan da take son ɗauka a wannan bazara. An ruwaito cewa koci Hansi Flick ya sanar da shugabannin ƙungiyar sha'awarsa na son siyan ɗan wasan mai shekaru 23, wanda ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka yi fice a gasar Bundesliga a kakar wasan da ta wuce, kuma za a iya cimma yarjejeniyar idan suka yanke shawarar biyan kuɗin fansar kwantaraginsa Euro miliyan 40. An ba da rahoton cewa Barcelona na zawarcin ɗan wasan baya yayin da zaman aron Joao Cancelo ya ƙare kuma yake shirin komawa Manchester City, kuma kulob ɗin na gasar Premier League na neman ya siyar da shi na dindindin, amma yanzu da alama Barcelona na shirin mayar da hankalinsu game da Jeremy Frimpong. Ɗan wasan da ya zura ƙwallaye 14 sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye 7 a wasanni 46 da ya buga a dukkanin gasa a bara. Haka zalika, mai mallakar mafi kashin ƙungiyar Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, ya ce baya tunanin mafita ga matsalolin ƙungiyar ita ce siyan Kylian Mbappe, sai dai a gina 'yan wasan da suka dace shine mafita. A farkon wannan watan ne Real Madrid ta sanar da ɗaukar Kylian Mbappe da suka daɗe suna sa ran ɗauka, kuma sun ɗauke sa a matsayin kyauta, wanda hakan ya kawo ƙarshen zaman da suke yi na tsawon shekaru suna jiran ya koma ƙungiyar. Majiyoyi sun shaidawa jaridar ESPN cewa Kylian Mbappe ya rattaba hannu kan yarjejeniyar shekaru 5 wanda zai dinga samun Euro miliyan 15 a duk shekara da ƙungiyar ta Los Blancos. Ratcliffe ya shaidawa manema labarai cewa ba na jin mafitar ita ce siyan Kylian Mbappe, domin muna da mafita fiye da hakan, domin ɗan wasa ɗaya ba zai magance matsalar Manchester United ba. Abu na farko da ya kamata mu yi shine gina 'yan wasan da suka dace, sai kuma a ƙarshe wakilanmu su nemo mana ɗan wasa ɗaya ko biyu kamar Kylian Mbappe. Wani rahoton ya bayyana cewa Real Madrid ta cimma yarjejeniyar siyar da ɗan wasa Marvin Park da ƙungiyar Los Blancos, kamar yadda kulob ɗin ya tabbatar. Sanarwar da kulob ɗin ya fitar ya ce, Marvin Park ya shiga makarantarmu a shekarar 2016 yana ɗan shekara 16, amma a shekarar 2020 ya zama zakaran gasar matasa tare da tawagar mu ta 'yan ƙasa da shekara 19. Ya buga wa ƙungiyar farko ta Real Madrid wasanni huɗu tun bayan da ya fara buga wasa a watan Satumba shekarar 2020. Shekaru biyun da suka wuce yana taka leda da ƙungiyar Las Palmas a matsayin aro. Real Madrid na son nuna godiyarta da ƙaunarta ga Marvin Park tare da yi masa fatan alheri da iyalansa a wannan sabon matakin nasa da ya ɗauka. A nan kuma ƙungiyar Manchester United na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi huɗu na gasar Premier League da ke son ɗaukar ɗan wasan gaban tawagar Lille, Jonathan David, a kan kuɗi fam miliyan 25, yayin da Tottenham, Aston Villa da West Ham United su ma suna zawarcin ɗan wasan na ƙasar Canada. Barcelona kuma ta baiwa ƙungiyoyin gasar Premier League damar sayan Sergi Roberto, inda ɗan wasan mai shekaru 32 ke neman sabon ƙalubale ta hanyar sauya ƙungiya. Ita kuma Newcastle United na fatan kawar da sha'awar da ƙungiyoyi ke yi wa ɗan wasanta Alexander Isak ta hanyar baiwa ɗan wasan na ƙasar Sweden sabon kwantaragi. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Ƙungiyar Arsenal ta yi tayin euro miliyan 20 akan ɗan wasan bayan ƙungiyar Fenerbahce Ferdi Kadıoğlu tare da shirin sallamar Kieran Tierney na dindindin. Ƙungiyar Borussia Dortmund kuma tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 24. Ɗan wasan baya na ƙungiyar Chelsea Trevoh Chalobah ya ci gaba da samun zawarci daga abokan hamayyar su wato Fulham, wanda ke buƙatar maye gurbin Tosin Adarabioyo wanda ya koma ƙungiyar ta Chelsea. Haka zalika, tsohon ɗan wasan Real Madrid da ƙasar Turkey Hamit Altintop ya yi wasu kyawawan maganganu game da matashi Arda Güler.
Tsohon ɗan wasan tsakiyar na Real Madrid ya bayyana cewa ƙungiyar ta tuntuɓe shi kafin ta siyi Arda Güler, wanda yake ganin zai iya fin Toni Kroos hazaƙa mai kyau a ƙwallon ƙafa. Arda Güler yana da damar maye gurbin Toni Kroos ko ma ya yi abin da ya fi na Toni Kroos kyau, in ji tsohon ɗan wasan Altintop. Real Madrid sun ba shi kwantaragin shekaru 6, kun san ma'anar hakan? Hakan yana nufin sun yi imani da shi da basirarsa. Tabbas Arda Güler kuma zai kasance muhimmin ɗan wasa ga Real Madrid nan gaba, amma ba yanzu ba. Dangane da Arda Güler kuma, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Liverpool na zawarcin ɗan wasan gaban na Real Madrid Arda Güler, wanda ake yi wa laƙabi da Messi na ƙasar Turkey. Ɗan wasan mai shekaru 19 ya ci wa ƙasar Turkey ƙwallo mai ban sha'awa a wasan da suka buga na Euro na shekarar 2024 da ƙasar Georgia a ranar Talata. Haka zalika, ƙungiyar Arsenal na iya sake farfaɗo da sha'awarta wacce ta daɗe kan ɗan wasan gaban ƙungiyar Wolverhampton Wanderers, wato Pedro Neto, wanda a halin yanzu yake buga gasar Euro tare da ƙasarsa Portugal. Ita kuma ƙungiyar Everton ta yi tayin fam miliyan 1 kawai kan ɗan wasan bayan Manchester City Issa Kabore, wanda ya shafa kakar wasa ta bara a matsayin aro a ƙungiyar Luton Town. Ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League kuma, Al Hilal da Al Nassr na iya yin gaba da gaba a fafatawar neman ɗan wasan gefe na ƙungiyar Juventus Federico Chiesa. Yayin da ƙungiyar Manchester United za ta fice daga cinikin Jarrad Branthwaite idan ƙungiyar Everton ba ta rage kuɗin da take so a biya ta ba. Rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ta Manchester United dai sun gaya wa abokan hamayyarsu na gasar Premier League ɗin, wato Everton, cewa za su iya kashe fam miliyan 70 don su ɗauki ɗan wasan na ƙasar Ingila. Haka zalika, kafar watsa labarai ta ƙasar Portugal ta ce ƙungiyar Arsenal ta samu gagarumar nasara a yunƙurinta na siyan Victor Gyökeres. Ɗan wasan na ƙungiyar Sporting Lisbon ya ji daɗin zama a Portugal, kuma an ruwaito cewa yana kusa da komawa ƙungiyar ta Gunners. A baya an ruwaito cewa za a biya kuɗin ɗaukar Gyökeres fam miliyan 87. Yayin da ƙungiyar Arsenal da Manchester United suka tambayi ƙungiyar Chelsea game da yunƙurin ɗaukar Conor Gallagher, cewar jaridar AS. Ana sa ran ɗan wasan tsakiyar na tawagar ƙasar Ingila mai shekaru 24 zai bar Stamford Bridge bayan ya shiga shekarar ƙarshe ta kwantaraginsa. Kuma yayin da ƙungiyar Aston Villa da Tottenham su ma suka kasance ƙungiyoyi biyu da aka fi danganta da ɗaukar Conor Gallagher, kuma da alama wasu manyan ƙungiyoyin Premier League suna sanya ido kan ɗaukar ɗan wasan, wato Arsenal da Manchester United. Haka zalika, Manchester United za ta bar Casemiro ya bar kulob ɗin a bazara, amma akan farashin da ya dace. An caccaki ɗan wasan na tsakiyar Brazil saboda rawar da ya taka a kakar wasan da ta gabata. Haka zalika, Manchester United na tattauna kan Matheus Cunha. Rahotanni sun bayyana cewa Manchester United ta tattauna da wakilan Matheus Cunha kan yiwuwar komawarsa ƙungiyar. A cewar jaridar Offside, Manchester United ta samu bayanai akan halin da ɗan wasan na ƙasar Brazil ke ciki a Wolves. Rahoton ya zo ne bayan da ɗan wasan ya bayar da takaitaccen bayani yayin da yake hutu game da abubuwan da yake fuskanta a ƙungiyar. Matheus Cunha ya zura ƙwallaye biyu rak tare da bayar da taimakon ƙwallaye bakwai aka zura a raga a ƙarƙashin jagorancin kocin ƙungiyar Gary O'Neil, amma an keɓe shi a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasan da ke fuskantar yiwuwar ficewa daga ƙungiyar saboda halin da suke ciki na financial fair play. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana share, ku yi mana comment, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran ƙwallon ƙafa da zafi-zafin su.
Fall for